Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan ranar ta yau Laraba, 31 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
A yau ranar Laraba 31 ga watan Mayu na shekarar 2023. Kafin ku da abubuwan da muke tafa da su, Murtala, ba mu kanan labarai.
Ana sa ran Majalisar Wakilan Amurka ta kaɗa ƙuri'a yau Laraba kan matsayar adadin bashin da gwamnati za ta ciyo yayin da ya rage ƙasa da mako ɗaya kuɗin tafiyar da lamuran gwamnati su tsare. An ci gaba da gwabza yaƙi a babban birnin ƙasar Sudan duk da amincewar ɓangarorin da ke yaƙi na wato tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta domin kai ayyukan jin kai ga fararen hula. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan tare da manufar sama wa ƙasar Sweden goyon bayan buƙatar ta na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO.
To, kanin labaran kenan aka saurara. Cikin shirin za a ji cewa bayan rantsar da sabbin shugabanni a yawancin jihohin Najeriya, sabon gwamna a jihar Sokoto ko umarni ya bayar kamar haka.
Dukkanin naɗe da aka yi da ƙarin girma ga ma'aikatan jihar nan wanda gwamnatin ta wuce ta yi bayan ranar 19 ga watan Maris na shekarar 2003 an soke shi nan take. Haka ma canza sunayen manyan makarantun gaba da sakandare da aka yi a jihar nan.
Haka kuma bayan matakin da sabon shugaban Najeriya na janye tallafin man fetur kuwa, 'yan ƙasar na ci gaba da mayar da martani.
Cire tallafi a wajena waɗannan kuɗi ne da waɗansu suke ɗiba kuɗin shine za a daina ba su. Kuɗin ƙarin mai, illan shi shine idan aka ƙara mai komai sai ya tashi, saboda transport zai tashi.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin dukkanin abubuwan da muke ɗauke da su. Sannan kuma muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faru Sanyin ne shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai ya fara ba mu kashi na farko na labaran duniya.
Ga kuma cikakkun labaran duniyar. Ana sa ran yau Laraba Majalisar Wakilan Amurka ta kaɗa ƙuri'a kan matsayar adadin bashin da gwamnati za ta ciyo yayin da ya rage ƙasa da mako ɗaya kuɗin tafiyar da lamuran gwamnati su ƙare. Shugaban Amurka Joe Biden da kakakin majalisar Kevin McCarthy suna aiki domin samun goyon bayan ɗaukar mataki, ciki har da rage yawan kashe kuɗaɗen gwamnati da 'yan Republican ke buƙata, yayin da 'yan Republican ɗin suke da rinjaye a majalisar wakilai. 'Yan Democrat kuma suke da 'yar tazara a majalisar dattawa. Haka kuma ɓangarorin biyu ba su ji daɗin sharuɗan cimma matsaya da aka shata ba. Akan haka babu tabbacin cewa akwai cikakken goyon bayan da ƙudurin yake buƙata domin zartar da shi. Kwamitin dokoki na majalisar wakilan ya amince a jiya Talata da ƙuri'u 7 da 6, wanda ya nuna rashin amincewar wasu, a yayin da 'yan jam'iyyar Republican biyu suka kaɗa ƙuri'a ta gajarta tattaunawar majalisa kan lamarin. An jiyo gwabza kazamin fada a babban birnin ƙasar Sudan a jiya Talata, a cewar mazauna birnin, bayan da ɓangarorin soji da ke yaƙi da juna tsawon sama da mako 6 suka amince da tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tare da manufar ba da damar kai ayyukan agaji ga fararen hula. Rundunar soji da rundunar tsaro ta RSF sun amince da tsawaita yarjejeniyar ta mako guda da ƙarin kwanaki 5 ana dab da lokacin ƙarewarta da yammacin ranar Litinin. Ƙasashen Saudi Arabia da Amurka ne suka shiga tsakanin cimma yarjejeniyar, suke kuma sanya ido a kanta, da kuma aka ce duka ɓangarorin biyu sun saba mata, to amma duk da haka ta samar da damar kai kayan agaji ga kimanin mutane miliyan 2. To sai dai an ci gaba da gwabza yaƙin ajiya Talata a wajen birane. A cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar tsaron ta RSF ta zargi sojoji da saba yarjejeniyar ta tsagaita wuta, tana mai cewa ta kare kanta daga wani hari ta kuma sami ƙwace wani sansanin soji. Wani tauraron ɗan adam na Koriya ta Arewa da aka harba a yau Laraba ya karkare da tangarɗa bayan lalacewar matakin roka na biyu, lamarin da ya sa babban injin da ke ɗauke da tauraron fadawa a cikin teku, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta Koriya ta Arewa ta bayyana. Harba sabon tauraron ɗan adam ɗin na Chollima 1 ya sami tangarɗa ne sakamakon wasu matsaloli a cikin inji da kuma na'urar sarrafa mai, a cewar kamfanin dillancin labarai na KCNA. Wannan ne yunkurin ƙasar na shida na harba rokar tauraron ɗan adam mai kunshe da nukiliya, kuma karon farko tun daga shekara ta 2016. An tsara za ta ɗora tauraron ɗan adam na leƙen asiri na farko na Koriya ta Arewa a sararin samaniya. Lamarin ya haifar da sanarwoyin gargaɗi da kwashe wasu 'yan ma'aikata a wasu ƙasashen Koriya ta Kudu da Japan. An janye sanarwoyin ba tare da rahoton wani hatsari ko barna ba.
In an jima kaɗan Murtala zai sake dawa da labarai. Kafin nan, bayan rantsuwar da sabon shugaban ƙasa a Najeriya da wasu sabbin wato gwamnoni suka yi, da alamu na nuni da cewa wasu daga ciki sun fara aiki ba ji ba gani ta hanyar tabbatar da matsayarsu.
Daga jihar Sokoto, Muhammad Nasir ya haɗo mana da wannan rahoton.
An jima a Najeriya ana ganin sabuwar gwamnati na tafiyar da wasu ayyuka da suka saba wa gwamnatin da ta gada a haujin aiwatar da ayyuka ko kuma abin da ya shafi naɗin mukamai ko wasu abubuwa na daban. Sabuwar gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ta fitar da bayanai masu nuna sabawa ga ayyukan da gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta aiwatar, inda ta soke wasu daga cikin ayyukan da tsohuwar gwamnatin ta yi, kamar yadda jami'an hulɗa da 'yan jarida na gwamnan Abubakar Bawa ya sanar.
Dukkanin naɗe da aka yi da ƙarin girma ga ma'aikatan jihar nan wanda gwamnatin ta wuce ta yi bayan ranar 19 ga watan Maris na shekarar 2003 an soke shi nan take. Haka ma canza sunayen manyan makarantun gaba da sakandare da aka yi a jihar nan da ma dukkanin wani abu da ke da alaƙa da shugabannin gudanarwa na waɗannan makarantu shi ma an soke shi. Dukkanin naɗe-naɗen sarautu na gargajiya da tsohon gwamna Zaɓin Aminu Waziri Tambuwal ya yi su ma an dakatar da su, kuma za a sake bitar su don tabbatar da cewa an lura da muradun al'umma. Dukkanin kantomomi da kuma kwamitocin riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi wanda gwamnatin ta gabata ta yi su ma an soke su.
Haka ma an soke dukkanin filaye da gwamnatin da ta gabata ta raba a makonnin da suka shuɗe da kuma dakatar da gwanjon kayan gwamnati da aka yi. Na nemi mutanen da waɗannan dokokin suka shafa kai tsaye domin jin ta bakin su, sai dai na kasa samun wanda ya yarda ya yi magana saboda a cewar su ma'aikatan gwamnati ne, ba su magana akan abin da gwamnati ta yi. Na kuma tuntuɓi tsohon kwamishina a gwamnatin da ta gabata Abdullahi Yusuf Hausawa, wanda ya mayar da wannan martani.
Amma kamar yadda kowa ya sani, makaman da aka nada na permanent secretary da DJs an yi shi ne akan cancanta. Haka issue na canza sunayen makarantun ne, wannan a yi shi ne abin da aka yi tunani cewa mutane ne wanda ya kamata a karrama su. Maganar kuma hilaye da ake magana, hilaye ba wanda ba a ba fili ba. Akwai ɗan jam'iyyar APC, akwai ɗan jam'iyyar PDP, akwai APGA, akwai lauyoyi, akwai alƙalai, akwai sarakuna, both APC da PDP.
To sai dai jami'an hulɗa da 'yan jarida na gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya ce abin da suka yi sun yi shi ne bisa cancanta.
Soke-soken da aka yi da kuma duk inda ka ji an ce an soke ko an soke, duk inda ka ji an ce an yi haka to akwai matsala. To mun kuma lallai ba za mu ce bar abu ya taimaka jihar Sokoto da matsala ba, saboda mun zo duk inda aka tada matsala kyanta a gyara ta, bai yiwa matsala kuma abin matsala bisa matsala.
Wasu na ganin cewa kamar gwamnatoci a Najeriya sun al'adanci rashin abin da ake kira continuity, ma'ana abin da gwamnati ta yi idan wata sai ta sauya shi.
Ai shi continuity ban yake, wataƙila za ka iska kila gwamnati ta fara gina wani abu wanda ke wani al'umma ta ƙare, sai wata gwamnati ta bashi ta ce sai na ta kaga wannan sai ake cewa ana wasting, ana ɓata kuɗin talakawa. Amma kuma ina ga kurakurai kuma ba za a bari a cika da kurakurai ba, Alhaji Nasu.
To kuwa ya masana ke kallon rashin ci gaba da ayyukan da gwamnati ta fara idan wata gwamnati ta karɓi mulki? Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ya ta'allaka rashin bin doka ga aikin gwamnati da cewa shine akasari ke kawo faruwar haka.
Duk aikin da an ka shekara 8 ba a yi ba, sai ga cikin wata guda da buɗe sabbin ayyuka da yawo da zama inda mutum bai samu zama. To duk waɗannan abubuwa rashin yarda da hukuncin Ubangiji shi ka sa a saba ma dokoki. Kuma shi ka yasa ka ga da wani demokuraɗiyya da komi ci gaban ya buwaya.
Ko baya ga gwamnatin jihar Sokoto, an samu faruwar haka inda sabuwar gwamnati ke warware ayyukan da gwamnatin da ta gada ta aiwatar, kamar abin da ke faruwa yanzu haka a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad Nasir, har yanzu duk kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Murtala ya da kashi na biyu na labaran duniya.
Yayin da yake da manufar samawa ƙasar Sweden goyon bayan buƙatarta na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, shugaban Amurka Joe Biden ya nuna alamun kulla wani ƙawance da dangantakarsa da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan. Sabon zababben shugaban na Turkiyya yana daga cikin manyan membobin ƙungiyar ta kawancin soji, amma kuma mai tattare da rudani. Biden ya tattauna da Erdogan a ranar Litinin, inda ya taya shi murnar lashe zaɓe a wa'adin mulkinsa na uku. Kane ya ce su biyun sun kuma tattauna batun buƙatar Sweden na samun shiga ƙungiyar NATO da kuma buƙatar Turkiyya na yin garan bawul da faɗaɗa rukunin jiragen yakinta na F-16 ƙirar Amurka. Wannan ne karon farko da Biden ya haɗa batutuwan biyu a tare. To sai dai daga fadar shugaban ƙasa ta White House har ya zuwa gwamnatin Turkiyya, duka ba wanda ya ambato yiwuwar sayar da jiragen yaƙi na F-16 a yayin da suke bayanin zancen na waya. A ƙarshe, wata gobarar daji a gabar tekun Atlantika na ƙasar Canada ta lalata gidaje kusan 200 da wasu gine-gine, kana ta tilasta mutane 16,000 barin gidajensu. Yawancin mutanen suna da sha'awar komawa yankunan da suka baro a yankin Halifax.
Don ganin ko gidajensu da dabbobin gida da suka baro sun tsira. Mataimakin shugaban hukumar kashe gobara ta Halifax, David Meldrum, ya ce jami'an kwana-kwana sun dukufa cikin dare domin kashe wuta a wuraren da gobarar ta tashi a yankin Halifax a ranar Lahadi. Prime Minister Nova Scotia Tim Houston ya sanar da cewa hukumomin lardin za su haramta duk wasu tafiye-tafiye da ayyuka da dukkan wuraren da a wato a dukkan wuraren da ke da itace da katako tun daga ƙarfe 4 na yamma agogon ƙasar.
Inda wasu ke ganin ya abin da gwamnati ta yi ta kyauta, wasu kuma na ganin an yi hanzari cire tallafin, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakilin Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana.
A wani abu mai kamar mayar da martani, sa'o'i 24 bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafi akan man fetur, wasu 'yan ƙasa sun nuna ɓacin ransu akan wannan mataki, inda suke ganin 'yan ƙasa za su ci gaba da wahala ne tun ba a je ko ina ba. Tsohon sakataren lafiya a ƙaramar hukumar Zaria, Dr. Abu Yazid, yana cikin masu irin wannan tunanin.
Cire tallafi a wajena, waɗannan kuɗi ne da waɗansu suke ɗiba kuɗin shine da a daina ba su. Kuɗin ƙarin mai, illan shi shine idan aka ƙara mai, komai sai ya tashi, saboda transport zai tashi, kuma abubuwan da ake ɗiba na transportation dole ne su ƙaru. Kin gani, idan aka yi haka, to saboda haka komai zai tashi, wahala zai ƙara abu ne, saboda talakawan Najeriya suna cikin bala'i. So mutane kaɗan ne suke iya cin abinci sau uku a rana, idan yawanci sau ɗaya ne ko sau biyu kuɗin.
Shi ma Abubakar Awwal ya bi sahun Yazid, inda ya ce dama manya ne ke rarrabawa kansu kuɗin, ba wani tallafi ake bawa 'yan ƙasa ba.
In kika dibi Najeriya ga baki ɗayanta, kila jihohin da suka yi amfana da subsidin nan bai yi Abuja, Lagos, irin su Port Harcourt da sauransu dai. Misali, yanzu haka irin su Sokoto, ko ina dai a faɗin ƙasar nan za ga mafi yawa mai suka gan shi daga 220 da 50 har 300. Sun kace irin su Maiduguri 300, su Adamawa haka, part of in ka shiga wani lungun ma, wani local government, 350 za a matsa maka shi. Kin gane? To ke ga haka ma wasu suna cutuwa, talakawa na cutuwa, masu shan su ma waɗanda ke harkar subsidy ɗin manyan su ma suna cutuwa. Yanzu na san da cewa za ga mutum yana bin miliyan 500, sai a saka maka irin miliyan 80, kuma sai a saka cikin list ɗin wanda aka biya, sai ƙyale ka. Ga hanyoyi sun lalace, transport ya zama wahala, ɗaukan man ma ka kai shi wani gehe. Shi subsidy, in kin lura, gaba ɗaya corruption ne a ciki, sai a ce an biya, ka rasa wa aka biya.
A hira ta da wani mai sayar da mai a bayan fage wanda ya ambaci sunansa da kanshi, ya nuna mini cewa yau suna sayar da lita ɗaya na man fetur akan ₦300 zuwa 350 a cikin garin Abuja.
Sunana Usman Abubakar.
To, na ganka riƙe da jerikan man fetur, lita nawa ne a ciki?
Lita 10 ne a ciki, hajiya.
Nawa kenan ake saida shi?
Gaskiya muna sai da shi 3,000 zuwa 3,500. In ya yi wahala ma har 4,000 muna sayarwa.
Kenan kowane lita ya tashi a 350 ko 400 kenan.
Eh, lallai haka ne hakika.
To, me burin ka ga wannan ƙasa ganin halin da muka shiga?
Ni karan kai na, hajiya, ba haka na so ba, saboda ba iya wannan business din na riƙe ba. In ta yi wahala ne muke zuwa mu nemi na abinci a ciki. In ba ta yi wahala ba, saboda muna yin kasuwa irin na hanya, irin mu sayar da kaya akan gosulo. To kin ga duk ranar da aka ci ana wahalan mai, to mu kuma ba za mu samu daman da gosulo zai haɗa har mu ci abinci ba. Dole ne za mu saki wannan hanyar mu dawo hanyar da muka san za mu ci abinci.
Hirata da Usman Abubakar mai sayar da man fetur a bayan fage kenan. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To, a gaida Madina Dauda, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 60, sai kuma kilohaz 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so za ku iya zuwa shafukan mu na yanar gizo ta adireshin voahausa.com domin sauraron shirye-shiryen mu. Yanzu dai a nan Washington DC agogonmu na cewa ƙarfe wato 1 da kusan minti 16 na dare. Yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Matakin farko na sabuwar gwamnatin Najeriya ya jefa 'yan ƙasar a cikin shakku da rudani. Wasu ma na cewa ba za ta sabu ba.
Jama'a, Assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani ne, a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata aka rantsar da sabuwar gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda a cikin jawabinsa na farko ya yi alkawarin ɗaukar wasu matakai da zimmar gyara ƙasa, ciki har da cire tallafin man fetur. To sai dai wannan furucin ya haifar da wani sabon yanayi a rufaɗin ƙasar a washe garin ranar da aka yi rantsuwar. Domin kuwa an tashi tare da rurrufe akasarin gidajen mai. Yayin da kuma a wasu gidajen man kalilan da ake sayar da shi, rahotanni sun ce ana sayar da man ne daga ₦250 har zuwa ₦400 a kowace lita.
Sunana Usman Abubakar.
To, na gan ka riƙe da jerikan man fetur, lita nawa ne a ciki?
Lita 10 ne a ciki, hajiya.
Nawa kenan ake saida shi?
Gaskiya muna sai da shi 3,000 zuwa 3,500. In ya yi wahala ma har 4,000 muna sayarwa.
Kenan kowane lita ya tashi a 350 ko 400 kenan.
Eh, lalle haka ne hakika. Ni karan kai na, hajiya, ba haka na so ba, saboda ba iya wannan business din na riƙe ba. In ta yi wahala ne muke zuwa mu nemi na abinci a ciki. In ba ta yi wahala ba, saboda muna yin kasuwa irin na hanya, irin mu sayar da kaya akan gosulo. To kin ga duk ranar da aka ci ana wahalan mai, to mu kuma ba za mu samu daman da gosulo zai haɗa har mu ci abinci ba. Dole ne za mu saki wannan hanyar mu dawo hanyar da muka san za mu ci abinci.
Wannan lamari dai ya janyo martani daga wasu 'yan Najeriya da ke ganin hakan zai jefa da dama a cikin ukuba.
Cire tallafi a wajena, waɗannan kuɗi ne da waɗansu suke ɗiba kuɗin shine za a daina ba su. Kuɗin ƙarin mai, illan shi shine idan aka ƙara mai komai sai ya tashi, saboda transport zai tashi, kuma abubuwan da ake ɗiba na transportation dole ne su ƙaru. Kin gani idan aka yi haka, to saboda haka komai zai tashi, wahala zai ƙara abu ne, saboda talakawan Najeriya suna cikin bala'i. So mutane kaɗan ne suke iya cin abinci sau uku a rana, idan yawanci sau ɗaya ne ko sau biyu kuɗin.
In kika dibi Najeriya ga baki ɗayanta, kila jihohin da suka yi amfana da subsidin nan bai yi Abuja, Lagos, irin su Port Harcourt da sauransu dai. Misali, yanzu haka irin su Sokoto, ko ina dai a faɗin ƙasar nan za ga mafi yawa mai suka gan shi daga 220 da 50 har 300. Zan kace irin su Maiduguri 300, su Adamawa haka part of, in ka shiga wani lungun ma, wani local government, 350 za a matsa maka shi. Kin gane? To ke ga haka ma wasu suna cutuwa, talakawa na cutuwa, masu shan su ma waɗanda ke harkar subsidy ɗin manyan su ma suna cutuwa. Yanzu na san da cewa za ga mutum yana bin miliyan 500, sai a saka maka irin miliyan 80, kuma sai a saka cikin list ɗin wanda aka biya, sai a ƙyale ka. Ga hanyoyi sun lalace, transport ya zama wahala, ɗaukar man ma ka kai shi wani gehe. Shi subsidy, in kin lura, gaba ɗaya corruption ne a ciki, sai a ce an biya ka rasa wa aka biya.
Wasu manazarta irin su Rahama Bungudu suna ganin akwai ƙarancin fahimtar cire tallafin mai a dukkan matakai, kama daga hukumomi har ya zuwa dillalan man fetur a Najeriya.
Akwai ɗan shakka gaskiya akan al'amarin. Ni dai a tunanina da yawa 'yan ƙasa ba su san me ake nufi da jaye tallafin man fetur ba, saboda tun farko ba a ma fahimci ni shin me subsidy ɗin, ya aka yi aka samo shi, shin yana taimaka ma tattalin arzikin Najeriya ko baya yi. To gashi kuma ba a gaya mana shirin da aka yi domin cire subsidy ɗin ba. Ni kaina ina tunanin shin yanzu idan aka cire kuɗin komai zai tashi, to ya rayuwar mu za ta kasance? To balle ma ga talakawa masu karɓar albashi, su ma irin mu, za a ƙara mana albashi ne ko zai tsaya a yanda yake? Amma dai a matsayin mu na 'yan Najeriya muna dai fatan alheri, muna fatan cewa wannan cirewan subsidy ɗin, to in dai haka ya fi alheri, to Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya nuna muna an cire lafiya ɗin.
To amma babban kamfanin man fetur na Najeriya NNPC, da bakin kakakinsa Garba Deen Muhammad, ya fito yana baiwa 'yan Najeriya baki tare da cewa kada a sami wata fargaba kan sanarwar ta shugaban ƙasa.
Akwai wadataccen mai na kimanin kwana 30, abinda ake cewa turanci 30 days sufficiency, kuma gani ake kayyade kuɗin mai. Shugaban ƙasa ya riga ya fita cewa wannan kayyade kuɗin man saboda gwamnati tana cika gibin da ake samu ne daga yadda ya kamata a sai da shi. To yanzu a wuce hukumar da aka ba dama domin lura da kasuwanci da al'amuran man fetur da sauran masu bizar kasuwancin su NMDPRA, shugaban ta yayi magana, ya ce suna na sun sa ido saboda su tabbatar da cewa ba wani mai dila ko mai shigo da mai ko mai sai da mai wanda ya tsangwama ma masu saye. Amma tunda kowa zai je ya siyo ne da kuɗin shi, ba yadda za a ce mutum dole ga yadda zai saida. Saboda haka akwai dai buƙatar za a sa ido saboda a kare ma dukkan ɗan ƙasa 'yancin shi akan kuɗin da ake sai da mai, ba kuɗin da zai saida ba. Kada saboda kawai an ce an cire ƙayyade kuɗin mai, shikenan kuma sai an zo a dinga samun mutane wani kuɗi wanda ya wuce hankali. Saboda haka wannan hukumar ta yi bayani, kuma ba hurumin NNPC ba ne ba ta yi magana kuɗin mai. Ita ma yanzu NNPC in ta siyo man, za ta duba nawa ta siyo, nawa ta kashe, kuma nawa ya kamata ta sai da har ta samu ta ci riba.
To sai dai da alama duk wannan rarrashi na kamfanin na NNPC bai yi tasiri ba, la'akari da matsanancin ƙarancin man da wahalar samun sa da aka shiga, tare da mafi yawancin zargin shiga halin ni yasun yana fadawa akan dillalan man, musamman masu zaman kansu. To amma mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan masu zaman kansu, Abubakar Mai Gandi Ɗakin Gari, ya ce ba a kan su ne matsalar take ba.
Kuma wannan yana nasaba ne da ainihin cewa da aka yi an cire tallafi. To kuma ke san idan aka ce an cire tallafi, ana nufin kaman mai din zai ƙara kuɗi kenan, domin Najeriya ta dogara ne da shigo da wannan mai, ba a tatan mai din a cikin ƙasa, sai an je waje an sowo shi. To yana ɗaya daga cikin abin da ainihin su 'yan kasuwan ɗan man da aka gare su shine suke ƙoƙarin su ga cewa sun sai da shi. To su kuma masu sayan mai din, wanda ko da bai yi niyyar ya cika mota ce ba, zai je ya cika, don yana ganin cewa kuɗin mai zai ƙaru. Shi yasa kika gani waɗannan dogayen layuka. Amma a halin da ake ciki yanzu, muna sauraren ita hukumar NNPC mu ji a yau nawa ne za ta saida mana kaya. Ke ga idan muka ga yadda suka saida kaya din, to mu kuma za mu zo mu sa riban mu. Kaga kenan ba hannun gwamnati a cikin maganar farashi na mai, sai dai shi ɗan kasuwa in ya so sai ya kwatanta ya san cewa lalle ga riban da zai sa ga kayan in har abin ya tabbata.
Tuni dai daga mayyar ƙungiyar kwadagon Najeriya ta TUC ta fito karara tana kalubalantar matakin na sabuwar gwamnati da kuma abin da zai iya haifarwa. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a rubuce, ta jaddada cewa shugaba Tinubu bai da ikon cire tallafin mai a ƙashin kansa. A maimakon haka, ta ce lamari ne da ke buƙatar taka tsantsan da tattaunawa ta sulhu da dukkan masu ruwa da tsaki a sha'anin, ciki har da ma'aikata da 'yan kasuwa da sauransu. Ƙungiyar ta kuma bayyana cewa idan cire tallafin na man fetur na nufin ƙara farashinsa ko kuma ci gaba da uzurawa 'yan ƙasa da jefa su ukuba ta hanyar tsawwala farashin man, to lalle a gaggauta sauya salo a kuma nemo masu hannu a lamarin domin samar da maslaha. Masu saurare, a nan za mu dasa aya, sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri. Godiya ga wakilan sashen Hausa Madina Dauda da Halima Abdulra'uf. Jumbe Hamza ne ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
Mai saurare, yayin da dimokuraɗiyya ke ci gaba da kankama a ƙasashen Afirka irin su Najeriya, shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka zai ci gaba da bibiya da haska fitila akan batutuwan da suka shafi haƙoƙin al'umma a hannun hukumomi ta fuskar ababen more rayuwa.
Babu abin da ta dama talaka hankali kamar tsaro.
Tun da Soraz ta zo ta kama wani gonakanmu, babu wanda aka kira aka ce ga hakkinka.
Baya ga haƙoƙin al'umma a jimlace, filin 'yan ƙasa da hukuma da kan zuwa muku a shirin hantsi na ranar kowace Talata yakan bibi al'amuran da suka shafi bukatun rukunin mutane daban-daban.
Sai mun tura, mun tura, sai mun kai kamar za mu fita daga cikin wannan kamfanin na PenCom, sai ga mun sake koma baya.
Kazalika shirin kan tattauna da ƙwararru a fannoni daban-daban na rayuwa da ma shugabannin hukumomin gwamnati kan batutuwa da al'umma suka bujuro da su.
Doka ne wanda ya ta'ammali da ƙwaya, babu wani sani babu sabo, duk kama shi za mu yi mu gurfanar da shi a gaban kotu.
Mu ci gaba da kasancewa tare ta shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka da ƙarfe 8 na safiyar kowace ranar Talata.